To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya kai wani mummunan hari a jihar Zamfara, inda ya kashe jama'a da dama, sannan kuma ya sace aƙalla mutum 150. Kuma waɗannan mutane da ya sace, ya sace su ne domin kuma ya karɓi kuɗin fansa. Shi dai shugaban 'yan bindiga Bello Turji yana daga cikin manya-manyan 'yan bindiga wanda suka matsa ma yankin Zamfara da kuma yankin Sokoto, wanda ko da wane lokaci yake yin garkuwa da mutane domin ya samu kuɗin fansa. Sannan kuma shugaban 'yan bindiga Bello Turji wani lokaci yakan sace mutane ya nuna cewar lallai sai an biya shi kuɗin haraji sannan a bari a je a yi noma, wanda kuma idan ba a ba da kuɗin harajin nan ba, to wani lokaci lallai shugaban 'yan bindiga Bello Turji kwata-kwata baya barin jama'a su yi noma, musamman idan lokacin damuna ya yi. Hakanan kuma za ka ga duk wanda yake son ya yi noma zai ɗauki wannan kuɗin haraji ya ba shugaban 'yan bindiga Bello Turji sannan ya yi noma. Kai wani lokaci ma ba wai damuna ne ba, kamar yanzu da rani zai ce duk wani ƙauye da ke wannan yanki lallai shi ma sai ya biya haraji sannan mutanen ƙauyukun su ci gaba da zama, wanda kuma haka za ka ga saboda ana jin tsoron wannan ɗan bindiga za a haɗa wannan kuɗin haraji a bashi. Kuma wani lokaci a jihar Zamfara da dama irin wannan harajin da ake biya wasu ma za ka samu ba 'yan bindiga ne ba, a'a mutanen garin ne daga ciki ana samun ɓata gari inda za su ce lallai su ma sai an ba da wannan haraji a matsayin 'yan bindiga a je a kai guri kaza. Sai su je su ɗauka, kuma mafi yawanci ba 'yan bindigan ne ba, saboda dai kawai jama'a sun riga sun tsorata da wannan 'yan bindiga ne. Shi yasa kake gani kowane abu sai a ce kawai 'yan bindiga ne, sai a fake da sunansu a ci gaba da aikin ɓarna yadda ya kamata. Amma ko da wane lokaci da a ce ana jajircewa, duk lokacin da aka ce waɗannan mutane sun riga sun kawo hari, to lallai su ma ya kamata a kai musu hari, ko kuma idan sun yi garkuwa da mutane lokacin da suka buƙaci lallai a ɗauki kuɗin fansa a ba su, sai a nuna cewa lallai ba za a ba su kuɗin fansa ba, kuma duk ƙauyen da suka buƙaci sai an biya su haraji sannan a ci gaba da zama, shi ma kar a kuskura a ba da wannan haraji. Sannan in gonakai ne suka ce ba za su bari a noma ba, shi ma sai an biya, to a nuna cewa lalle ba za a ba da komai ba, in ya so su hana a yi noma, wanda su kansu ai abincin da ake nomawa don ubansu tare da su ake ci, wanda kuma idan ba a yi noman ba yadda yunwa za ta kashe kowa su ma yunwa dole ta kashe su. To amma kuma mutanen mu za ka ga ba za su haƙura ba, sai su ɗauki wannan kuɗin haraji su bayar, wanda kuma dama ana ba da kuɗin harajin nan ne domin a guje da matsalar waɗannan 'yan bindigan. To amma mutane dai su sani ko da sun bi ra'ayin 'yan bindigan nan sun yi duk abin da 'yan bindigan nan suka kafa musu na sharɗi, sunan shi aikin banza, domin ne sharɗin ɗan bindiga ko da ya kafa ma aikin banza ne, ko kai ka cika ƙa'ida to shi fa ba zai cika ƙa'ida ba. Domin wannan 'yan bindiga kowa san cewa ba su ɗaya ba ba su biyu ba, an sha ai sulhu da su a jihohin Zamfara da jihar Katsina, amma kuma har yanzu wannan ta'addanci da suke ba su daina ba, kuma har yanzu waɗannan jihohi biyu a arewacin Najeriya babu wasu jihohi da ake yin ɓarna ake kashe mutane kamar waɗannan jihohin guda biyu. Lalle mutanen mu ya kamata lalle su gane haka. Kuma ko da wani lokaci muna kira ga jami'an tsaron sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai, lalle a dinga ware lokaci lokaci kamar yadda 'yan bindigan nan suke kawo mutane hari cikin gari su zo su kashe su haka kurin babu gaira babu dalili, to su ma haka ya kamata a dinga kai musu harare, domin mutanen mu yanzu akwai su da dama wanda lalle 'yan bindigan nan suka riga suka yi garkuwa da su, wanda kuma wani ya shekara ɗaya wani ya shekara biyu a hannun wannan 'yan bindigan, har yanzu 'yan uwansa ba su da abin da za su kai a sako su. Sannan kuma wannan 'yan bindigan lalle sun ki sakin wanda suka kama, domin mutane su sani cewar fa 'yan bindigan nan idan sun zo kama ka to ka yi musu gardama, in kwanan ka ya ƙare su harbi ka nan, wallahi ya fi sauƙi. Domin idan ka kuskura ka tafi hannun 'yan bindigan nan a daji, kai da kanka za ka kwamace da tun a gida kai musu gardama suka kashe ka, inda da abin ya fi maka sauƙi. Domin can dai na farko ba za su baka abinci ka ci ka ƙoshi ba, sannan ba a yin wanka a hannun 'yan bindiga, kowa ya san cewar ba a yin wanki, sannan a wurin 'yan bindigan nan ba a yin aski, sannan kuma kana gani a haka wani lokaci za su kama ka kullum da safe a dake ka, da rana a dake ka, da dare a dake ka. To wannan azabtarwar da ake wani lokaci shi za ka dinga tunanin cewa lalle ai dama abin da kake tsoro shine mutuwa, to yanzu kuma ka zo dajin a ƙarke wajen wannan azabtarwa da ake, dalilin haka sai ka mutu. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya ga wani faifan bidiyo da aka saki a kwanakin baya inda aka nuna wani bawan Allah mai suna Abba, wanda kuma an ce dan bautar ƙasa ne, yadda 'yan bindigar nan suka sace shi a hannun wannan lokaci suka buƙaci miliyan 10, amma iyayensa suka ce lalle su ba su da kuɗin da ya kai miliyan 10, su ma yanzu abinci da za su ci kullum sai sun fita su nemo. Amma kuma wannan shugaban 'yan bindiga Wanda ya sace Abba ya nuna cewa lallai shi ba ruwansa, shi fa wannan kuɗi sai an bayar. Inda dai ya ga dai ba za a bashi wannan kuɗi ba, ya saki wani faifan bidiyo inda yake taka jikin Abba, yana tsalle yana faɗa a jikinsa, sannan kuma yana dukansa da bulala, inda ya ce shi fa wannan kuɗi dole sai an nemo su an ba da, in ba haka ba zai kashe wannan Abba. Ganin haka lalle al'umma annabi a wannan lokaci aka dinga haɗa karo karo, aka samu aka haɗa wannan miliyan 10 inda aka kai shugaban 'yan bindiga domin ya saki Abba, amma kuma ce lallai ba zai sake shi ba sai an ƙaro mashina uku. Daga baya dai aka ce ya haƙuri a kai mashina biyu, aka kai, ya ce sai ba zai sake shi ba. A ƙarshe dai sai da aka saki wannan mashina duka uku, sai da aka su, sannan shugaban 'yan bindigar nan da ƙyar aka samu ya saki Abba. Wanda kuma a halin yanzu har yanzu akwai wasu 'yan mata guda biyu wanda tun a kwanakin baya kama su a jihar Zamfara, wanda sun kwashe wajen kimanin watanni 6, wanda kuma shugaban 'yan bindiga shi ma ya ce lallai sai an ba da miliyoyin kuɗi kafin a sake su. Amma mahaifiyarsu ta fito a kafafen sada zumunta, ita ma ta yi bayani, ta nuna cewa lalle wannan 'ya'ya nata ne, amma kuma wannan kuɗi da ake nema kwata kwata ba ta da su, kuma wannan sannan ba ta da hanyar su. Kuma ko da wani lokaci yau idan mutane an nemi gudunmawa sun ɗauki wannan kuɗin sun bayar, to watan wata rana dole mutane suka gajiya, domin yanzu mutanen da suka shiga cikin wannan halin yanzu a arewacin Najeriya za ka iya samun sama da mutum 10,000, wanda haka wasu suna hannun 'yan bindigan nan, wasu kuma lalle ma tuni an kashe su ma ƴan uwansu ba sani ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin yanzu yanzu muke samun labarin cewa fa yan bindiga sun sace sama da mutum 150 a jihar Zamfara. Wannan rahoto ya fito ne kai tsaye daga shafin BBC, inda suke cewa sun samu labari ne daga bakin Honorable Suleiman Abubakar Gumi, dan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Gumi da kuma Bukuyum, inda ya tabbatarwa da shafin BBC cewa maharan sun shiga ne ƙauyukan Kurfa Ɗanya da Kurfan Magaji jiya da daddare, inda suka yi awon gaba da waɗannan mutanen da aka faɗa kusan mutum 150. Ya ƙara da cewa kawo yanzu fa mutanen waɗannan garuruwa da aka lissafo fa yanzu fa suna nan suna yin hijira daga inda suke, ma'ana suna ta guduwa. Kuma hali yanzu maganar da yake yi ma sun bar gidajensu, domin waɗanda kamar harin bai ritsa da su ba, kada a nan gaba a zo a kuma yi musu. Dan Allah ku yaɗa wannan bidiyo, ba don komai ba domin mahukunta su ji, ga dukkanin kuma shugabanni, domin su ɗauki tsauran mataki dangane da wannan abin da ke ci gaba da faruwa a arewacin Najeriya. Yanzu dai ɗan arewa kwata-kwata a cikin gidansa ma bai tsira ba, ba shi da wata mafaka, an kuma zuba ido abin yana ci gaba da faruwa. Daga yau ka ji an ce abu ya faru a Borno, sai ka je an ce a Zamfara, sai ka je an ce a Niger, sai ka ji an ce yau a Kaduna, sai ka je an ce gashi nan wurare daban-daban, Katsina da waye da sauransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kaf Plateau ban gama dan midiyan da yake son zaman lafiya irin Danfo ba. In kuma akwai shi a zuwa faɗa mana waye mutumin da saboda tsabar son zaman lafiyarsa dan gwagwarmaya ne fa ya da comedy, dan gwagwarmaya ne, yana fatattakar shugabanni, amma saboda ya ga kurin gware ne ma kansa zaman lafiya da waɗanda suke ba sa jin daɗin abin da yake, Danfo ya da comedy. Amma a haka ‘'ya'yanku da jikokinku da ku kanku ku haɗa kai ku je ku kashe al'umma a garurukan da kuke da ƙarfi. Amma dan Danfo ya fito ya ce alasa in aka buɗe baki ba za mu yadda ba sai kun ci kaza kazan ku, shine ku yanzu kuka ɗauko bidiyo kuka ce ai ku kun san ƙarya kuke, kuma ƙarya kuke yi, ƙarya ku tasha ƙarya. Kuma wallahi a je a kamo wannan ɗan American da shi da Pastor Ezekiel, tsohon ɗan fashi, yaron Anini, a kamo su a hukunta su. Wannan shine adalci, kuma shine gwamnati take nuna da gaske take. Amma ba da zarar gwamnati bata yi haka ba, ƙarya take yi. Tunda yanzu abun ya faru, yanzu ga 'yan Birom nan suna tare mutane suna kashewa a lungunan su, gwamnati wani mataki ta ɗauka kai? Yanzu kuma ana jira wani cikin musulmai ya fito ya ce abin da 'yan Birom suka yi ba mu yadda ba, sai mun ɗau mataki. Sai in sun je kuma sun kashe kansu da kansu, sai kuma a fito a ɗauko bidiyon wannan cikin musulmai wanda ya ce ba za mu yadda ba saboda abin da 'yan Birom suke da kashe mana mutane, sai a ce to yanzu gashi nan shine ya kaza ya kaza. Saboda tsabar ku kun kwankwaɗi rashin mutunci a nonon iyayenku, saboda kuna ganin cewa ku kuna ganin ku ɗan iska ne, kun kai gejin da za a ji tsoron ku. Saboda haka ba wani arni da muke shakka, kuma da mu ji tsoron arni, na rantse da Allah gwara mu faɗi, gwara mu tsinci gawo, gwara mu tsince mu ga munan a kabari tukunya ta tokare mu. Saboda haka dan fo kai harkar ka, kwantar da hankalinka, ba wani shege da ya saura, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Gwamnati ta san suwaye suke kashe mutane, arnan sun san suwaye suke kashe mutane. Man in su ba su sani ba, su je su tambayi manyan su. Ina su Joshua Dariye, ina su Jonah Jang, suna ina? Ko duka waɗannan da hannayensu suka dinga fita a rikice-rikice da yake faruwa a Plateau, su suna nan su shafafu da mai ne saboda koyan iska ne. Saboda haka Ba ma kira da wani ya tada hankali, ba ma kira da wani ya ɗauki makami ya kashe wani saboda shi ba musulmi bane ba. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma tada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin." Allah subhanahu wata'ala a wani gurin ya ce: "Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum." Allah ya ce: "Wal fitnatu ashaddu min al qatl wa la tuqatiluhum inda al masjidil harami." Allah ya ce: "Hatta yuqatilukum fi." Allah ya ce: "Fa in qataluukum faqatuluhum." Allah ya ce arna an suka kashe ku kuma ku kashe tsinannu, ba su da wani amfani.